Yauwa jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Yanzu a gurguje zan yi mana brief video yanda ake recharging wannan platform namu mai albarka na trading. Farko dai abin da za ka yi idan ka shigo platform ɗin nan, dashboard naka, sai ka zo ka taɓa mine ɗin nan. Idan ka taɓa mine nan, zai kawo ka profile naka. Idan ya kawo ka profile naka wannan, sai ka taɓa recharge ɗin nan. Yauwa. Bayan ka taɓa recharge, yanzu zai nuna ma payment details naka da wallet address naka inda za ka ƙofa ka je ka sa exchange da za ka turo ita dalar taka, wato USDT kenan. To abin da za ka yi a nan gurin, za ka yi copying wallet address ne kamar yadda zan yanzu. Ga copy a ƙasa nan ka gani. To a nan sai ka taɓa copy. Idan ka taɓa copy, zai nuna ma successful, yayi copying kenan. To sai ka je ita exchange naka inda za ka turo ita USDT, sai ka yi pasting a can. Yauwa, kuma bayan haka ma ina so ka kula da ita network ɗin, kaga TRC 20 ne, TRC 20. To idan ka zo exchange naka, sai ka danna withdraw. Za ka taɓa withdraw. Bayan ka taɓa withdraw, sai ka taɓa USDT. Idan bai nuna ma nan ba, da yake in dai har kana da USDT ma a ciki, dole za ka gan shi a nan guri. Sai ka taɓa, in ka taɓa sai ka danna send via crypto network nan, sai ka taɓa ta. Bayan ka taɓa nan, idan ka zo ga wajen inda za ka yi copying, za ka yi pasting wallet address, nan kuma network. To network ɗin nan, a nan ne za ka zaɓi ita TRC 20 ɗin nan kamar yadda ya ma appearing a can. Kaga TRC 20 ga ta can a ƙasa, sai ka taɓa ta, sai ka yi confirm. Bayan ka yi confirm, to wallet address wanda na kwafo a can nan, ita zan yi pasting a nan. Kaga na yi pasting. To nan kuma amount, sai ka sa amount ɗin da kake so ka tura a can. Ni yanzu ina son tura 120 ne. To dole akwai charges dama na ko nawa za ka tura, akwai flat charges, flat rate, flat fee na 1 USDT. Ko nawa, ko miliyan 100 za ka tura, guda ɗaya za su ɗauka. Ka gane? To yanzu ni zan tura 120, ina so 120 ya je can. To kaga zan sa 121 saboda za su ɗauki guda ɗayan a matsayin charges. To na sa kawai, sai in danna withdraw. Bayan na gama confirming komai daidai ne, kaga komai daidai gashi nan, ba wata matsala. To sai in taɓa withdraw. Taɓa withdraw, sai in yi confirming, sai in yi authenticating komai na daga Binance. A turo mun authentication code. In je mail na in ɗauka. Ga ta nan, kaga na yi copying, sai yanzu in yi paste. Yauwa, to yanzu kaga withdrawal yana processing ba. To yanzu zan jira, insha Allah za ku gani zai sauka ita wancan platform namu mai albarka na trading ɗin. Yanzu bari mu zo mu jira, za ka ga ta zo insha Allah. Kaga dama muna da 120 a ciki ba? Mu ɗan jira kaɗan, yanzu za ta zo. Yanzu zai iso insha Allah. Kaga yana processing, bai gama tafiya ba tukuna. Kasan yana passing various network confirmation ne kafin. Yanzu zai iso, yanzu zai iso insha Allah. Yauwa, yauwa, kun gani gashi nan yanzu ya iso. Da yana 120 ne, yanzu kuma gashi nan yana 240.
Ok, 120 na turo ne. To ka gani dai, gashi nan ya iso. Kaga yanzu ya zama 240. To yanzu abin da za a yi, sai mutum ya je ya ci gaba da trading. Shine dama yanda ake yin abu. Masha Allah. Yanzu mu je next video mu na tutorial wanda zai zo.